Abdulrazak Ebola, masu kallo, yanzu muna tare da Abdulrazak Ebola, kuma shine wanda zamu iya cewa ya aure kwanan nan, wanda yanzu gashi a jihar Kaduna. A damun jihar Kaduna dai gida ne a wurinsa. Abdulrazak Ebola, ƙungiyar jihar Kaduna ta sa maka ajo a wannan gida nan, gidan damben Umar Felo da ke yanzu a jihar Kaduna. Wani ƙarin haske za ka yi wa masoyanka?
Eh to, ƙarin haske ya zama masoyana shine kawai gaskiya ina daga farko dai ina miƙa godiya na ga wanda ya samu Allah halartar zuwa wurin ɗaura aure na, wanda kuma bai samu zuwa ba na san yayi addu'a, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan biki ne wanda aka haɗa mun, wanda shi ƙungiyan ya ce shi gaskiya bai ga abin da zai mun ba ya saka mun da ya wuce wannan ajo da ya samu. To wannan ma na gode, kuma ina kira ga 'yan kallo, ga masoyanmu na ko ina da kowane gari da suke dai a faɗin Najeriya wanda ya shafa harkar wasan dambe, da Allah ta ziyarce mu zuwa wannan bikin ajo nawa. Wannan ajo, bikin ajo nawa ya tara 'yan wasa gurma da kudu da arewa.
Wani rana ne za a yi wannan ajo?
Ran da za a yi wannan ajo shine ranar Alhamis.
Ya zama daidai ga watan kwana nawa kenan ga wannan wata?
Jibi.
Ok. To, misali Abdulrazak Ebola, a ajan ka da aka yi a Kano, su Alƙanin Bello sun zo da sauran dai manyan 'yan dambe. Ya kake ganin wannan wanda za a nan garin Kaduna?
Eh, wannan wanda za a nan Kaduna ma insha Allah duk wanda kake tunani za su zo wannan damban Allah ya yarda. Dan ko dan yau ma mun fara samun baki, dan su Alin Bata Isanka duk sun zo garin nan da sauransu, su Gali Shagon Dogon Auta, su Barbara sun zo garin nan.
Misali irin su Bahagon 'Yan Sanda, da mun su already suna nan garin.
A Bahagon 'Yan Sanda ma shi dama akwai tafiya, akwai jinga da aka bashi na kuɗi, yana so ya je wani gari, amma ya ce ba inda zai je sai ya tsaya an yi biki na an gama kafin zai tafi. Bahagon 'Yan Sanda yana garin nan kuma yana bani gudunmuwa 100%.
Ga irin su yaron Karabe Bahagon Ebola, wanda su abokin dambansa ne.
Eh, akwai kuma zumunci a tsakanin mu a 'yan damba, ka ga wai Gurmaɗa, arewa ko kudu a yi tunanin kamar fa faɗa muke da junan mu. A mu ba haka muke ba, mun maida abun nan sana'a ne, sai da su za mu yi, sai da mu za su yi, ya zama mana abinci, da shi muke neman abinci, shine kuma rufin asirin mu. Allah ya kawo mana wata mafita ta wani ɓangare ta daban.
Mutane sun halarci ɗaurin aurenka a jihar Kano, manya-manyan masoyanka irin su Alhaji Tanko, daraktan magina, irin su Aminu Mai Unguwa da sauran dai manyan wanda ba zai yiwu a ce baki ya lissafa sunansu ba. Wani kira za ka yi ga su musamman a wannan rana wanda za a yi maka ajo a nan Kaduna?
Eh to, gaskiya kamar yadda suka halarci ɗaurin aure na, dama wa'annan su ne iyaye a gare ni. A wannan bikin su ne iyaye, su suka zama mun iyaye, su ne ubanni na a wannan biki. Haka kuma dole su halarta, kuma ba su da wani yaro da ya wuce musu. Kuma ina gayyatar su zuwa bikin wannan ajin nawa da aka sani ranar Alhamis, kuma insha Allahu za su halarci wannan biki su ma in Allah ya yarda.
Wani sako za ka miƙa ƙungiyar?
Eh to, saƙon da zan miƙa ma ƙungiya kawai shine ya ƙara riƙe 'yan damben shi hannu biyu, ya ci gaba da kyautata musu kamar yadda yake yi. Ubangiji kuma Allah ya zauna mai da damben shi lafiya, Allah ya sa a koda yaushe a yi lafiya a tashi lafiya, kuma Allah ya ƙaro jama'a a ciki.
Kai! Kai! Babu da mutuwa!
Shagon Tanko da waye?
Babu da mutuwa!
To ga wata sanarwa aka ce a gaya muku, ɗaura auren ranar Juma'a gidan Sarkin Fawa idan Allah ya kai mu ƙarfe 2. Idan Allah ya kai mu, ka san komai na Allah ne, to ranka ne an buge shi ba. Eh, ina kiɗa ina waƙa bai zo.
Ka tafi ki ba goda ba ko in wani ne kai wuce gidanka. Me ke harara ni na bige ka? Ka ci dukan banza kuma ba ku da abinci, ka ga hadari. Allah ne ka wuce dan wallahi zan ma kwaɗe.
Wallahi zan yi ka da kafa. Shiga shaba bari kaka busa a wuro, sai sun shiga ciki, sai sun shiga ciki. So nake Allah ya kawo faɗuwa amma ba a ji ciwo ba. Kai shagon da Allah shige dan dan ban bugun duwawu. Haura, haura Ali.
Ka ce ka koma gurmi.
Kai, haura, haura, haura. Na cewa ka haura, wallahi zan mare ka Ali. To haura ka cire. Kai, wannan ina ga naman jaki yake ci wallahi. Da ni da Allah zai ban naka baka ai da ka ci ubanka. Zama na zan da a gida. Shagwamari busa musu. Allah mun gode maka da ka ba mu ikon yi. Alin ba ta isa ka ce Allah sa'in na zo dan na ka aihuwa. To hadari da ya da amma ba aihuwa ba. Ta ba ka da matsala. Kai, kai mai ruwan nan a hannu. Kai, wallahi in ka ƙara shigo a nan sai ka fita a gidan damban nan. Damban ku dai babu faɗa. Ko maki ko ku kai dambe sai ya ba ku kuɗi wallahi. Amma kuna ki junan ku kuma ku tashi ku anshi kuɗin ɗaki. Ku ci salatin annabi. Na rantse da Allah, bago 'yan sanda kana da bako ya ce wallahi zai zo garin nan sai ya anshi tashen ka shaga audun tunga. Bago Ibola kana da bako gobe. Shagon dan Bature na gurgun ya ce da ya buge ka a garin shi zai zo garin ka ya sace buge ka. Idan Allah ya kai mu gobe, autan dan Bunza, dogon aleka, dan Aliyun Arewa, bare-bare. Sai waye ne? Na manta wallahi. Dan bano ne. Kai, buɗe cikin mota na wani littafi a cikin wannan abu da kuma sauri. Baleri, zo ka ci gaba da wannan. Bari mu je halin ba ta sai ka ɗaura hannu. Bari in je wurin aji aji.
To, lokaci ba a jira sai dai a jira shi. Rabe Bagon Ebola, Bagon Shagon 'yan sanda. Lokaci ba a jira sai dai a jira shi. Mai gidanka ya ce ya bar dambe, yanzu raga mata da hannunka. Wai za ku buga kuwa? 'Yan kallo ku suke jira. Ya kamata a biya 'yan kallo, yanzu a ce an yi turmi ɗaya. Ya kamata a ce yanzu an biya 'yan kallo. Rabe, wallahi Ebola yana kallon ka. Bagon Shagon 'yan sanda. To, ya kamata a ce mai siya ya siyar. Wannan damban naku ba haka kuke yi ba. Dukan ku ba kwa keja. Dukan ku.
Ya ce bai kai kola. Na rantse da Allah, mizanin Rabe a cikin 70 a cikin 100 ya dawo 98, na Bahagon 'yan sanda yana 100. Da ba haka ake damban ba, da an taka za ka ji, amma yanzu Bahagon 'yan sanda ya ce fa yaran nan a tsaye yake, ƙarfin shi ya zo, sai na ba a hankali. Baba a ɗaura ma alin ba ta isarka. Wannan su kawo mana takardar damban gobe da za mu sanar. Idan Allah ya kai mu jibi kuma akwai ajan Ebola. Bara uba nan kai. Na rantse da Allah abin ya zama tsoron tsoro. Baba, billahi lazi abin da da ne. Na rantse da Allah da yanzu an gama damban. Wanda ya tsaya Allah ya tsine zuwa haula fisha wayo, kaga yadda ake damban wallahi. Wallahi turmi ɗaya za a yi wallahi. Na rantse da Allah turmi ɗaya za a yi. Turmi ɗaya za a yi wallahi. Wallahi turmi ɗaya za a yi.